Mutanen da ke tare da shi su ne suke cewa ni ban dace ya zama mijina ba. Ni yar fim ne, while shi ma yar dan fim ne. Kuma a
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babbar baƙuwarmu wacce kuke ganin ta a Izzar So. Sannu da zuwa. Za mu so ki gabatar mana da kanki, ki ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihi. Fara zuba.
Kamar guda uku kenan ko?
Eh.
To. Sunana Zainab Hassan.
Zainab Hassan.
Basarakiya.
Me kika basarakiya?
Kai yanzu dan Allah ba ka fasatin sarauta ba.
Eh, na gani ai zaman da kike ma daban ne. To amma me yasa ake kiran ki da basarakiya ne?
Wallahi kawai tsabar izza ne. Kuma ba irin ina irin ina da yawan minding business ɗina. So ka san mutane kowa da yanda yake ɗaukar rayuwa. Wani idan ka cika kama kanka saboda ɓangaren da kai ka zaɓa, sai wani ya ɗauke shi a matsayin girman kai. To tun ana ban haushi in ne abu sai daga can, kin cika sarauta, ki dinga sarauta.
Har sunan ya zo ya
Sai na fara rubuta basarakiya.
A gaban sunanki. Na gode. Kuma ga sunan da gani ai Yana da sakin san shi suna linzami ne.
Ya dace. Gaskiya.
Ya ma sunanki a Izzar So?
Saudat.
Saudat Izzar So, masha Allah. Kowa dai majority baran ce kamar a fim ɗin Izzar So muka fara ganin Saudat. Me muka fara ganin ta?
A'a.
Wasu daga cikin kamar mu yara yara.
Yau wasu daga ciki suka fara gani na Izzar So, amma fim ɗina na wanda ya yi zama popular kafin Izzar So ita ce Babbar Gida.
Eh, wani wanda kike wannan rashin mutuncin nan.
Yawwa, Babban Gida wanda nake dan shiga
To kin san wani lokacin wasu ya ma sunan scene ɗin nan da kuka yi?
Wanne?
Scene ɗin nan na shi Babban Gida wanda kike rashin mutunci, ya ma sunan shi? Akwai wani scene da kuka yi wanda ya yi trending a media, an yanke shi.
Okay, Umma Farfesu, farfesu zan ci.
Mafarkin farfesu kika yi.
Mafarkin farfesu.
So ai kin san wasu suna tunanin before sai da aka yi Izzar So aka yi shi, kuma dama wai kin san ya danganta, shi wancan ya fi riga wannan trending.
Eh, aka yi. Gaskiya.
To shi yasa ake sanin da shi. Ya aka kika shigo Kannywood?
Sannan Abdul Gaya.
Na? Tambaya ce fa.
Na shigo Izzar So. Na shigo Kannywood yadda ake shigowa. Lafiya ƙalau.
Eh, ba wai ina nufin ai kowanne da sanadi. Kowanne da sanadi.
Eh to. A gaskiya alhamdulillah, ni dai farko ma ni ban san ma, ba zan iya ce maka ma ga irin dalilin ma da yasa na shiga fim ba. Saboda ni na farko ba ni ma da irin ma dream ma akan fim. Ko a gidanmu ma an sani ba wani irin tunani da za a ci irin na yaro yana sha'awar yin fim.
Fim.
In faɗa gidanmu mu ko TV ma ba mu ma da shi. Ko kaga ba ka da yadda za ba ka yi ka samu, wallahi dai to ka ce malami, tunda babana ba Alƙur'ani yake ja ba. Ba yanzu aka ce malami a ce irin wanda yake hawa mambari. To ba mambari yake hawa ba, amma dai malam ne. Malam Hassan. To amma gaskiya mun ba a kallo ma, bare ma ya zama na irin yaro ma yana da wannan Yawwa.
Ya ba ya yi sha'awa, eh.
To kawai daga baya ne, bayan ma na zo ma ina dan aikace aikace na na asibiti da saboda ka gani nas ce. So ina dan aikace aikace na na asibiti da sauransu, kawai sai irin ana dan haɗuwa da su haka, suna zuwa asibiti da nake aiki a Kaduna. Ina dan ganin su, ganin Adam A Zango, Ali Nuhu.
Suna ɗan burge. Kawai sai kika
Kawai shikenan sai abin ya dan fara dai dan shiga raina shi ma, amma dai sai da aka samu jajircewa tukunna ma na fara.
Ba daga gida ko kuma?
Eh to su dama daga gida mahaifina ne kawai, saboda mahaifiyata ta rasu.
Eh, Allah ya mata rahama.
Amin ya Allah. So da sannan ma ba ma maganar ma sai ina dan zolayin babana hakan nan, ina dan jefa mai magana haka irin fim fim, sai ce mishi ma me ma fim. Kai, Allah ya ji kan babana.
Amin.
Ina son shi sosai. Sai na dan irin zolaya ta hakan nan dai da sauransu. To ina nuna masa fim, sai ya ce min wani kalan fim, sai in ɗauko mai waya, sai in ce fim da ake yi na Hausa, baka ta ganin fim ɗin Ibro da Tsigai na da? Sai ya ce mini, ce abu yanzu fim zaki abu, yanzu wannan abin da ake nuna a talabijin nan za a nuna ki? Na ce eh mana baba, ai ɓangare mai kyau zai. Da ya shuru bai ce min komai ba, sai can ni har na ma watsar magana, saboda ni ba na je kan serious ma akan maganan ba.
Kawai dai jefa magana.
Irin dai kaɗan zolaya abu dai in tafi. Sai kawai can sai ya kira ni, yana kira na sai ya ce abu, na ce mai na'am.
Sai ce suka ce min wannan abun nan da ake ganin mutane a TV nan shine zaki? Na ce masa eh. Sai ce to Ubangiji Allah ya sa haka shine fa alkhairi. Ki ji tsoron Allah. Wannan abu in na tuna da bayan rasuwarsa, sai ina tuno da wannan abubuwan da da ban ma ɗauke su ma wani abu ba, irin shawara ne tsakanin uba da ɗa.
Uba da 'ya'ya.
Yawwa, to sai yanzu bayan ya rasu sai ina feeling ɗin abin sosai.
Sai abin yake dawo miki. To Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Kin taɓa aure?
Ban taɓa yi ba.
Baki taɓa aure ba. Yaushe za ki aure?
Ni kan ai aure ko yanzu nan.
Ko yanzu dai?
Wallahi ko yanzu in da ya zo To ya zan yi?
Ko yanzu ya za ki iya. Waye uban gidanki a Kannywood?
Abdul, wallahi you are not serious.
Na? I'm serious.
No, you are not.
I'm serious.
Uwayen gidaje na suna da yawa.
Okay.
Ko ba haka bane?
Baki zuwa hannun mutum ɗaya ba kenan.
Eh to gaskiya ban zo a hannun mutum ɗaya ba, kuma ba wai irin a hannun wani ma na zo ba, saboda ni ina irin a ce ɗan kasuwar da kowa zai iya kiran shi kasuwanci. To ni a haka na fito a fim.
Kawai dai duk wanda ya
Kowa zai iya mu'amala da ni, kuma kowa kuma na kira na aiki. Sai ya zama na takamaiman mai gida wanda za a ce Ahmad Bifa and bayan Lawan, a bayan ma Ahmad Bifa ɗin akwai wani wanda shine silan haɗuwa ta ma da Ahmad Bifa.
Na gane.
Wannan marubucin. Marubuci Jamilu Nafsin shine farkon haɗuwa haɗa ni ma da Ahmad Bifa.
Ahmad
To kaga Ahmad Bifa shine farkon mai gidana ya min wannan fim ɗin.
Na gane. Na gane.
Tukunna kuma sai Allah ya sake kawo ni kuma hannun Lawan Ahmad.
Na gane. A cikin jaruman da suke a Kannywood, waye irin favorite actor ɗinki?
My favorite actor, har ga Allah, har cikin zuciyata, Allah ka sani, wallahi Ali Nuhu ne. Ina son Ali Nuhu for over plenty years. So ina irin a ce shine jarumin ko a lokacin da na fara jin waƙoƙin Nura M Inuwa, saboda kaga su ne a lokacin Sashi a ƙaramar waya ina ɗan jin waƙoƙi.
Su ne lokacin.
To sai zama irin shine ni jarumi na. Na yi taɓa yin irin pad haka, iPad. Da yawa da na yi iPad hakan nan, a cikin iPad ɗin nan kaga mutum na saka hotunan shi. To gaba ɗaya hotunan Ali Nuhu ne sun fi 99, sai ƙwara guda biyu na Hadiza Gabon. To wa'annan su ne wanda na san irin na kai irin dakon soyayyen mutane wanda ba ma su sani ba, kuma ko suna kusa ba na irin wai ka nuna wa mutane wai irin kawai ni Yawwa, kawai ni har cikin raina kawai na san cewa wane ina ƙaunarsa.
Ko da kin haɗu da shi, tunda kun yi aiki tare da shi. Na gane. Da kuma favorite actress ɗinki Hadiza Gabon kenan.
Kuma Hadiza.
Ta kuma na gane. Yanzu a ce a matsayinki na FM yanzu, sai a ce ki fidda mutum ɗaya, ko kuma a ce ba za ki iya auren kowa ba sai mutum ɗaya a cikin Misali ne ai.
Why now?
Wa kike ganin za ki aure kuma za ki rayuwa aure da shi? Eh?
Abdu, ba za mu iya canza nan ba.
Ba matsala, kawai ki faɗa. Ai misali ne akai. Ba wai an ce misali.
Ai misali wani lokaci shi ne ke saka mu a problem.
A misali.
A tambaye ka abin da kake jin cewa za ka iya faɗa.
Eh mana, misali ai a ce mutum ɗaya a Kannywood ai yanzu ba za ki auren ɗan fim ba?
Ai attacking ɗinka. Gaskiya da dai na gwada kamar zan iya. Sai na ga harkar gaskiya ba zan iya ba.
Ok, to yanzu a ce mutum ɗaya ki aura a cikin fim, wa za ki aura? Misali a ce ba za ki taɓa auren wani ba sai wani.
Abdul, please let be serious.
Na?
A bar wannan ɓangaren.
I'm serious.
Wallahi you are not. If you are not, if you are.
Kin taɓa soyayya da ɗan Kannywood?
Eh, na taɓa yi so ɗaya a rayuwata.
Wane ne?
Ba sai na faɗe shi ba. Shi ne kuma shi ɗin ma soyayyar aure ne wanda ka ji na ce maka a kan shi. Na ji cewa ba zan sake ba, saboda wasu ma ba su taɓa sanin ma na yi ba. So shi ne guda ɗaya wanda na yi soyayya da shi har gidanmu. A kai ga maganar aure, to sai abin ya zama ƙalubale wanda na yi da na sani.
Aka sani.
Da na sani kuma da har abada ba zan daina wannan da na sani.
An samu matsalar daga gurin ki ne ko daga gurin shi?
Daga gurin shi, domin mutanen da ke tare da shi su ne suke cewa ni ban dace ya zama mijina ba. Ni yar fim ne, while shi ma yar ɗan fim ne. Kuma a sanda ya zo min, ya zo min da yanayin nutsuwata, da yanayin yadda ya gani irin ya ɗan bambanta da sauran hakan nan, sai ya ce shi his interest akan aure na.
Kina business.
Na yadda, direct na ce mai na yadda. Kaga in mutum bai shirya aure ba, ba yadda za ka yi daga zuwa lokaci guda ka ce ka yadda.
Haka ne.
To sai aka dinga samun matsaltsalu.
Sorry, kake.
Ba zan yi kuka ba, ai yanzu na girma kuka a soyayya, Alaji. Wallahi.
Yanzu ba za ki kuka a soyayya.
A haba da Allah. Ai zuciyar ya
Za ki ɗan karanta mana irin ɗan siffofin shi wannan jarumin.
Yace mutum ne mai nutsuwa, yana kuma da addini, baki ne, amma gaskiya duk da addininsa bai sa yana amfani da addininsa yadda ya kamata ba, domin maganganun mutane Babu ruwanka, babu ruwanka.
Ya kamar Dogo ne ko gajere?
Na ga kawai ka ce in faɗi sunan.
To, faɗi sunan.
To, ba zan faɗa ba. Ka gani? Ai daga lokacin da duk addinin ka, Abdul, idan wani zai zo ya dinga ce maka kaza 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 kaza, for over 3 years ina tare da shi, bai taɓa kama ni da laifi ba. Ina irin a ce a matsayina na yar fim, ko wayata, wallahi ina ji shine a tarihi namijin da ke ɗaukan wayata yake binciken wayata from A to Z. Kaga dai WhatsApp ɗin mu mata, wallahi tallahi billahi azim bai taɓa ganin hello da ni da wani ba.
Ni ma ina ta hello ba magana.
Why they do this kind thing?
Ina jin raɗe-raɗi.
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To, ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dari Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Kori. Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya.
Ina jin raɗe-raɗi kamar a kun taɓa soyayya da Lawan Ahmad.
Duniyar girki.
A'a.
Ai raɗe.
Kilo la ilaha illallah.
Ai eh.
Abdul.
Na.
Shikenan, ba damuwa.
Haka ne.
Eh, ka yi tambaya akan gaba da ya dace in yi magana. Domin mutane sun daɗe suna attacking ɗina akan irin haka. Har mutanen da ke cikin wannan masana'antar tamu sosai sai a dinga cewa muna dating da ni da Yayi Lawan. Tun da nake da Yayi Lawan, ya sani tun ina aikin asibiti. Tun suna zuwa gidana, sannan ina aikin asibiti suna zuwa su zo su yi aiki. Ba ma na fim ma a san saboda su zo su yi aikin su ma ban ma yi sin ba. A yi a gama, ni ina asibiti, in an tashi, kafin su tashi yamma yayi na dawo gidana. Har lokacin da ni na zo Kano, wallahi tallahi ba mu taɓa soyayya da Yayi Lawan ba. Wallahi tallahi.
Sai ba da gaskiya ba ne.
Ba mu taɓa soyayya da shi ba. Cikin mutuntawa Allah ya haɗa ni da shi. Bayan Allah ya haɗa ni da shi, sai yasa ina irin ka ji irin zaka taimaki mutum with no interest.
Na gane.
Sai Allah ya ɗora masa haka a kaina. Sai yana jin irin duk wani abu da ya taso zai iya saka ni. To wannan yanayin sai mutane na ganin kamar akwai alaƙa. Mutumin kirki ne wallahi. So wannan yanayin da wannan taimakon da yake takanas ta Kano ma ya mun wannan fim ɗin nan, Jagora.
Jagora.
Yau wato ko a lokacin sai ana ta irin tunanin ko akwai wata alaƙa da ni da shi.
Ƙarfi.
Akwai, wallahi tallahi ba wani alaƙa da shi.
Bayan irin wanda suke dan san shi suke ganin duka sun dan ji kishi.
Eh, sai ana tunanin kamar wani abu ne. Shi kuma yayi dama shi fa yaya mutum ne mai irin zafi. Ni macen da ta tana son yaya ma tana cikin wahala. Saboda shi mutum ne wanda you know they take nonsense. To ni kuma tsakanin da Allah ina son ga ana rarrashi na, okay? Ana dan pampering ɗina a
Ba son kin mutane Na dai kasa gane wannan saurayin naki.
Wannan kamar wuta ne.
Shi ma saurayin naki. Shi ma a wai saurayin naki shi ma yana da sanyi.
Yana da sanyi kawai, shi ɓangaren shi is very bad ne, ka gane? Jita jita masifa ne. Jita jita ba iya aure ba, rayuwar dan adam ma yana iya lalata shi gaba ɗaya.
To, muna godiya Hajiya Nafisa. Sorry, Saudat.
A'a, ba Nafisa ba, Khadija.
Zainab Saudat. Sorry, Hajiya Saudat.
Yawwa.
Sai abu ɗaya rage, wani shawara zaki ba wa yara wanda suke sha'awar shigowa harkar fim Kannywood?
Abdul, abinda baka tambaye ni ma bari in faɗa.
Eh? To.
Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi, akwai masu DM. Akwai masu zuwa WhatsApp, wani ma sai ka rasa ina ta samu lamban ka, sai ki ji ana ce miki wai ina son ki da mu.
Eh, to ai soyayya ce.
Wallahi ba kana. Wa za ta kashe min kuɗi ne?
Wai ki zama momin ta mana, ki dinga kashe mun.
Na rantse bata isa ta ci ko kwandala ba.
Ina receiving message ɗin mata.
Kai, kuma ka san me problem ɗin ma? Matan ina irin ɗan yara yaran ne, sai ka rasa ya aka yi suka samu control akan irin wannan rayuwa. Ɗan ƙanana ƙanana fa ya ga mace wani, "Wallahi ina son ki, ina son ki zama mommy na." What tell you I dey give you my money?
Mommy, ai ba normal ne, dan dai waya ce ki dan siya dan abayoyin da
Ni sai mata wayan, sai mata abaya.
To ni ina so ki zama mommy na.
Mommy and daddy.